Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Allah, ya aiki?
Lafiya lau.
Allah, ina wanda yana zama nan? Eh, Sadiq.
Ya bar aiki.
Kamar ya?
Ya sata kuɗi miliyan.
Ya yi satan kuɗi?
Eh.
Yaushe kenan?
Haka ne ka ce ya sata ranar ne, amma ina tunanin ba zai yi wannan abu.
Kai. Kai ma kenan da ka san shi daga baya.
Eh, Sadiq ba zai wannan.
Sadiq.
Ba zai wannan abu.
Sata miliyan 5?
Ai shi ne.
A ina?
Ni ma na tunanin ba zai wannan abu.
Anya ba shi ba.
Ba shi ba ne.
Ka san dama ko da ya zo ba wai kowa ne na son shi ba, ku da kuna sun su da suna nan suna aiki a nan ba su son shi.
Ba su so.
Amma kai ma ka daɗe a nan.
Mun daɗe.
Na sani da Sadiq na nan ba za a kawo ka nan ba. Saboda kai ma kana da lissafi.
Akwai lissafi sosai.
A'a, da calculator ba. Sadiq idan ka ce miliyan 5 ga bakwai ga shida a kwashe miliyan 8 zai gaya maka daidai. Ba sai ya buga da calculator ba. Eh, idan ka ce shekaran ka 40 zai gaya ma kwana nawa ka yi a duniya. Shi wannan baiwa ne da Allah ya bashi. Akwai wani wannan yaro kai dan uwan Alhaji. Yanzu ina Alhaji?
Alhaji yana ofis.
Yana ofis. Ba damuwa. Nawa ne kuna sai da wannan?
Naira 50.
Bari in ga Alhaji. Ina zuwa. Kar ka ce fa zan tafi. Ka sa min guda uku a leda. Ba na ɗauka ɗaya ba? 200 kenan. Ka buga ka rubuta min receipt. Ina zuwa.
To shi ke.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ɗan gwari?
Alhaji.
Gwari gwari.
Eh, Alhaji.
Barka da shigowa.
Abu ya faru ban ji daɗi ba, Alhaji. Ina wuni?
Ina wuni.
Ina gajiya?
Ina gajiya.
Na same ka lafiya
ko? To, lafiya kalau, ɗan gwari.
Na zo na tambaya shi ne, na gan wani mutum a wurin da Abubakar yana zama. Wai Abubakar wai an bar da shi a wajen aiki. Na ce me ya faru, wai kuɗi ya bace.
Ɗan gwari.
Alhaji.
Hakika kuɗaɗe sun bace. Ba fa kuɗi ba, kuɗaɗe. Naira ɗaɗɗaya har naira miliyan 5.
Haka ne ya ce mini.
To kaga wannan abu ya tayar min da hankali. In na ce maka ban ji daɗin wannan abun ba, na maka ƙarya.
Alhaji, Alhaji, Abubakar ba barawo ne ba. Allah na sani ko wanda abu ya faru da shi dole ya ji fushi, amma Abubakar na yarda da Allah, na yarda da Abubakar. A da Abubakar barawo ne, kafin na zo da shi wurinka zan sani. Da na gwada Abubakar, na duba shi, na gani yadda yana tafiya da al'amarin shi na tafiya, komai na shi straight, ba ruwan shi. Idan an yi sata, Abubakar zai ce gashi an yi sata, to ya shi zai zo yi? Alhaji, ya yi bincike dai. Saboda idan ba son mutum a wuri, ana makala mashi wani abu da shi zai bar wurin da mugun shaida.
Wai ni abin da nake mamaki, ɗan gwari, wai iska ne ya saci kuɗin ko yaya?
Mutum ne. Iska ba zai ɗauka kuɗi ba tun da ba an shanya a saman kwano ne ba.
Ba fahimci abin da nake nufi. Wani irin iska shanya kan kwano?
Shi ne.
Iskoki na ce, aljanu ne suka saci kuɗin, ko wa ya saci kuɗin?
Aljanu ina ruwansu da kuɗin mutane? Aljanu su kuɗin su daban, kuɗin mutane daban. An yi aljani ma mutum sata ne? Mutum bai ma aljani sata ba, aljani zai ma mutum sata? A dai yi bincike, mutum ne ya ɗauka kuma hannu ne an sa an ɗauka. Idan an masa bincike.
Ɗan gwari kenan, to na ji. Akwai bincike da na sa a yi mun.
To.
Ina nan ina jiran sakamako.
Yan sanda ko?
Idan Allah ya sa an gano to, in ma ya ne dai gani ga Allah. Yau.
A dai kada a kai zuciya yin da bai kamata ba. Ko magana na cikin gidan da kai da shagonka da yaranka, kada a kai wurin yan sanda. Shi dan sanda za a kama dukanka ne sai ka faɗi abin da ba kai ba. Amma a dai sa addu'a, a sa su malami su yi addu'a. Duka wanda ya fito, Alhaji, shayi ne, ina kallon shayi shi ne zuciya na ina.
Kai, Gwari, gwari.
Alhaji, Alhaji. Eh, Alhaji.
Kai to ai ya kamata ka kurɓa kai.
To, to, to. Ai ya
Ka zo ka same ni hankali na tashi shi yasa.
Ba komai, in kana shan ruwan zafi ko zuciyanka ya zafi, in ruwan zafi ya sauka kan shi, shi zai yi sanyi.
To, haka ne. Gwari, gwari. A'a, sha a hankali Akwai wuta ai, ba ga yanzu na juye shi daga cikin
ba. Ka ce akwai wuta. Alhaji, flask. Alhaji.
Wai ba za ki haɗa shayin ba kuma kin zo kin zauna?
Haɗa kayanka.
Wai Saliha, in tambaye ki ma tukunna. Wai jiya me ya kai ki cikin ofis ɗina? Ko in ce miki gurin da nake aiki? Tambayan ki nake, ki ban amsa mana. Ina miki magana kin min shiru.
Wannan wace irin tambaya kenan? Ofis ɗin mijina ɗin ban ni da iko in je in neme shi? A'a, kaga wannan tambaya ban san me take nufi ba.
In tambaye ki, ina kika samu kuɗi har miliyan 5 da kika biya wannan kuɗin?
Tun daman da muka yi magana da kai, me ka ce min? In je duk inda zan samu kuɗi, in samu kuɗi in biya. To Allah ya hore min na samu kuma na biya. Me naka a ciki?
To bari ki ji. Ban aminta da ke ba. Ban kuma yarda da abin da kika aikata ba. Saboda an ɗauke mana kuɗi naira miliyan 5, kuma ranar da kika shiga ofis kuma kin shiga ofis, kuma me ya kai ki? Na gayyace ki ne? Kin ce min za ki zo?
Wannan matsalar ku ce. Kana nufin ni ce ɓarauniya da na yi muku sata a ofis?
To me ya kai ki? Me ya kai ki ofis ɗina? Kin gaya mun za ki zo ne?
Dole ne zan sai na gaya ma in zan je in nemi mijina a ofis ɗin shi.
Na gayyace ki ne? Ai gurin harkokin kasuwa ta ne. Na gayyace ki ne?
A'a, ba sai ka gayyace ni ba, ina da dama duk lokacin da na tashi in na shiga ofis, in na shiga supermarket ɗin, in je ofis ɗin mijina in neme shi.
Na gayyace ki na ce miki na kira ki ne?
To laifi ne?
To bari ki ji. Duk inda za a yi, zan yi bincike a kai, wallahi in na gano gaskiya ranki zai ɓaci.
Kaga.
Kin ji na gaya miki.
Don Allah, yanzu ƙarfe nawa ne yanzu? Don Allah ka tashi da rigiman ka. Ni duk abin da ya faru a ofis ɗin wannan ba matsala ta, ka je ka ji da matsalar ka. Lokacin da ni nike cikin damuwa da na gaya ma, me ka ce min? In je duk inda za ni in nemi matsala. Saboda haka na yanzu ka fuskanci matsalar ka.
In na ce ki je ki yi duk abin da za ki, na ce miki ki roki Allah ne, amma ban ce miki ki bi mummunan hanya ba ai. Ai ban ce ki bi mummunan hanya ba ai. Kika tafi ma, ina miki magana kina tafiya? Ina miki magana kina tafiya? Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Malam, ya kasuwa?
Lafiya lau.
Madalla. Malam, da Allah magani nake so ka bani, wallahi ba na iya bacci.
Ba magani haka nan kai tsaye? Ba ko me yasa ka kasa bacci din, me ke damun ka? Ko me ya faru?
Wallahi ba na iya bacci ne kwata-kwata.
Ba ka iya bacci haka nan kawai?
Wallahi.
Akwai ciwon kai ne?
To, eh, akwai ciwon kai.
To, an ya kasance haka nan ya kamata ka je a yi gwaji. Sai a yi jininka, sai a je a duba, a tantance a kan na'ura, a duba da na'ura, typhoid ne, malaria ne, kowace tsiya. Sai a san abin da ya kamata.
To, wallahi ko yana damuna haka.
Kullum?
Wallahi.
Akwai abin da ka sa zuciya kenan da ke damun ka. Ka sa wani abu a zuciya ko?
To ba a rasa ba, ƙwarai kuwa.
Akwai abin da ke damun ka ne?
Eh,
to in ya kasance haka sai ka ringa addu'a.
To, muna addu'a ai.
Eh.
Allah ko da maganin ciwon kan ne taimaka ka bani.
Ko?
Samu ko dan zan ɗan ji ciwon kai.
To.
Eh.
To, a taƙaice dai kun ji abin da ya faru.
Ina jin ka.
Wato, ni kaina abin ya ɗaure min kai. Saboda wannan sata dai ta miliyan 5, gaba ɗaya iya tunani na, na rasa ta yaya aka yi har haka ya faru.
Alhaji Ibrahim, shin ka kai gurin 'yan sanda?
Alhaji Salisu, ban kai wajen 'yan sanda ba.
Ko me yasa?
Saboda ina tunanin kaman satan nan ba nesa ba ne. Saboda ina tunanin kaman wannan abun kaman na gida ne. Kaga kuwa in har mutum ya ci, in har nace zan kai police station ɗin nan, to za a iya samun akasi, ƙarshe mutum ya ji kunya. Ka gani? Ko kuma mutum ya yi da na sanin kaiwa police station ɗin.
Wannan gaskiya ne, Alhaji Ibrahim. Mu dai ka san mu ba kaya.
Ƙwarai kuwa.
Kuma a zahirin gaskiya da abin da yake shine wannan satan kai ne ya shafa, mu bai shafe mu ba. Duk da muna hulɗa da kai. Haka ne ko ba haka ba?
Na san haka. To amma abin da nake so ka fahimta a nan shine, Alhaji Garba, ku yi haƙuri. Nan da sati 2 zan yi ƙoƙari in haɗa muku kuɗin ku sai in ba ku.
A gaskiya Alhaji, ba za mu iya baka sati 2 ba.
Ina sane Alhaji Salisu. Abin da nake so da ku a nan, mu taƙaice magana kawai. Ku bani nan da sati 2. Insha Allahu zan yi ƙoƙari in ga cewa
A gaskiya sati 2 yayi yawa.
Alhaji Salisu, kar ka damu. A bai sati 2.
Za dai mu iya baka sati 1. Kada ka manta fa wannan kayan ba namu ba ne, kayan kamfani ne.
Na san haka, amma ba ni so mu yi jayayya da kai. Gaskiya ne.
Hakika na san kayan kamfani ne, amma in ba ku manta ba, kun san ko waye Alhaji Ibrahim. Kun san dai ba taɓa muku wasa akan harkar business nan ba. Yawwa.
Sani, kana ina ne? To ka shigo ofis yanzu, ina son ganin ka. Eh, yanzu ka shigo.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Ya ina wuni?
Lafiya lau. Sani,
Ya.
ka san abin da ya sa na kira ka kuwa? To. Sani, ka san dalilin da ya sa na kira ka kuwa?
Na'am ya. A'a ya.
A duniyan nan ba mu da wani gata sai dai Allah.
Gaskiya ne.
Yauwa, kuma mun rasa uwa, mun rasa uba. Allah shi kaɗai ne gatan mu.
Wannan gaskiya ne.
A kowane lokaci Sani, nakan so ka zama mutum na gari. Ka san duk duniya ba wanda nake so irin ka. Ba kuma wanda nake so in ga ya ci gaba irin ka.
Gaskiya ne.
Saboda ni ne uba a gare ka. Ni ne na farko, kai ne autanmu.
Gaskiya ne.
Ka fahimta ai. Shi yasa har kullum nakan so in jawo ka a jikina, in nuna maka hanyoyin da ya kamata ka bi.
Na gane.
Nakan nuna maka kar ka yi mu'amala da mutanen banza. Nakan nuna maka yi mu'amala da mutane na gari saboda ci gaban rayuwarka.
Gaskiya ne.
Kai ka sani sarai.
Na sani, ya.
Da wayonka ka ga irin wahalhalun da na yi kafin in kawo wannan matakin. Sana'a na gidan duniya babu wanda ban yi shi. Sata ne kawai ban yi ba. Ka gane ko? Sai aka wayi gari yau gashi Allah ya azurta mu. Mun samu wadata, mu kuma gode ma Allah.
Haka.
Yauwa. To don saboda haka har kullum burina dai in ga kai na gari ne. Burina in kyautata maka.
Na gode yaya.
Nakan hane ka da waɗansu abubuwan da na ga bai kamata ba. Ka ga wannan ƙone-ƙonen da kake a kanka zuwa gemunka nan? Wannan abun na damun shi sa nake so ka bari a
Insha Allah.
Yauwa.
Na gode.
Ba komai.
Na gode.
Na ce ba? Dan dawo ka zauna.
So dama na yi alwala ne zan je sallah. Zan je masallaci.
Yauwa, to alhamdulillah haka yayi kyau. Ka san ita a rayuwa na duniya gaskiya guda ɗaya ce.
Gaskiya ne.
Daga kinta sai ɓata.
Haka.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To abin da nake so da kai, ina so ka gaya min gaskiya Sani. Tsakaninka da Allah. Me ka sani game da naira miliyan 5 ɗina da suka ɓace?
Yaya, wallahi ba abin da na sani game da kuɗin nan. Ba ni na ɗauki kuɗin nan ba. Ba ruwana.
Idan mutum ya rantse da Alkur'ani, ka san abu ya girma kenan. Don haka ba safai ake so a dinga yin rantsuwa da Alkur'ani ba. Kuma ka riga ka san hukuncin abin da ke faruwa ga duk wanda ya rantse da Alkur'ani.
Gaskiya bai da kyau don mutum ko yana da gaskiya ma ba a cika son ya yi rantsuwa da Alkur'ani ba gaskiya. Don abu ne mai girma.
To, na ji daɗi da Allah ya sa kana da alwala. Ka ce masallaci za ka ko? Wannan dai Alkur'ani ne mai tsarki daga izu 1 zuwa izu 60. Ka san magana ne na Allah. Magana ne na Allah. Alkur'ani mai tsarki. Don haka, ina son ka dafa wannan Alkur'ani, ka rantse mini da Allah baka san komai ba game da naira miliyan, game da ɓacewar kuɗi na naira miliyan 5. Yanzu dai gashi nan.
Bari in yi sallah ina. Ban san yadda aka yi ba yaya. Yi haƙuri yaya.
Sani kenan. Me yasa ba za ka rantse yanzu ba?
Ba ni na ɗauka ba ai.
To kana ta ba kai ka ɗauka ba kuma kana ta bani haƙuri, kana ta in yi haƙuri, in yi haƙuri. To, ba kai ka ɗauka ba, to haƙuri me kuma kake bani?
Yi haƙuri yaya.
Kai dai baka ɗauki kuɗi ba ko kamar yadda kace. To sai ce muka ce in yi haƙuri, in yi haƙuri. To wani haƙuri kake so? Baka yi laifi ba kai ta ce in yi haƙuri. Ai ni rantsuwa na ce kai kawai. Tunda har ka gaskata kanka ka tabbatar baka ɗauka ba, sai ka rantse in ji. Kana ta ce in yi haƙuri.